نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Wani zai shiga musulunci. Kana so za ka musulunta?
Eh, ina so.
Kai kake so ka musulunta da ‘yancinka da amincewarka da yardarka, ko wani ya maka ya takura ka ya matsa ma?
Da amincewa na da kuma yadda na ga yadda musulunci suke tafiya nake to ni ma kuma na sa kaina a cikin musulunci samu.
To alhamdulillah. Zan gaya maka abin da idan mutum ya amince da shi ya shiga addinin musulunci. Ashhadu, abin da na faɗa za ka faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce, na shaida, na aminta, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce ka yadda, ka amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu da musulunci da Alƙur'ani, ka yadda da haka? To amincewarka da haka shine musulunci. Yaya sunanka?
Da sunana Andrew.
Andrew. To yanzu wane suna kake so?
A bani Nasiru.
Wanne? Nasiru. To alhamdulillah, Muhammadu Nasir. Nasir shine mai nasara kenan. Wato Allah ya baka nasara duniya da lahira. Daga wani yanki ka fito?
Daga Balanga ne.
Ok, daga Balanga kake? To kuma gashi ka shigo addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Yanzu 'yan kwamitinmu za su koma gefe su maka bayanin idan mutum ya shigo addinin musulunci, farko a sanar da shi addinin da ya shigo, sannan kuma ya ci gaba da yin abin da ya kamata nan take. Da haka mun tanadi 'yan kwamiti za su koma gefe su maka bayani akan abubuwan da suka hau kanka, kuma akwai makaranta ta musamman da muka tanada wanda ake ilmantar da wanda ya shigo addinin musulunci har zuwa wani lokaci. Za ka dinga zuwa wannan makaranta har ka samu cikakken ilimi game da addinin da ka shigo. To Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ga wata ma za ta shiga musulunci. Kina so zaki musulunta? Ke kika amince ko wani ya matsa miki ya miki dole ba da amincewarki ba? Ke kika amince da kanki. To zan gaya miki abin da ake shiga addinin musulunci idan mutum ya amince da shi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce a cikin harshen Larabci zan fassara miki. Kin ce daga yau na ɗau alkawari, na shaida, na aminta, na gamsu, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce kuma daga yau na amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu da musulunci da Alƙur'ani, don haka zan yi biyayya ga duk abin da aka ce na yi a musulunci ko aka ce na bari. Kin yadda da wannan? To amincewarki da yardarki da wannan shine musulunci. Ya sunanki? Sunanki Esther. To yanzu wanne suna kike sha'awa, Esther? Wanne? Zainab? Allahu akbar. Ta ce maimakon sunanta na da Esther, yanzu a dinga kiranta da suna Zainab. Da haka Zainab Suna ne babba, akwai ‘yar Annabi Zainab, akwai matan Annabi biyu Zainab, akwai sahabbai mata tili Zainab. Ha a cikin Siyaru Alamun Nubala da cikin littafin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba sun kawo tarihin Zainab da yawa, har ma kuma cikin Al'isaba Zainab sama da 50 aka rawaito. Don haka sunanki Zainab musulma, Allah ya miki albarka. Daga wani yanki kika fito, Zainab? Daga ina kike? Ina? Ok, nan Fantami? To, ok, kin yi naki? To, alhamdulillahi, kin fito daga yankin nayi nawa, to kuma kin zo kin yi a musulunci. To, kin ga kin yi naki kuma kin yi nawa. Shine wato kin zo kin shiga addinin musulunci daga yankin ku. Muna fata Allah ya tabbatar da ke a musulunci. To, akwai 'yan kwamitin mu mata suna nan, malamai ne, za su koya miki addinin musulunci, kuma za a yi rijistar sunanki a cikin makaranta. Za ki dinga zuwa lokutan karatu kina ɗaukan ilimi. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da ke a addinin musulunci. In kina da wani bayani kuma sai ki yi musu. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءك قوتا من البركة وتر رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 10 ga watan 7 2014. Za mu tashi Suratu Nuh. Suratu Nuh ita ce a jerin surorin Alƙur'ani, ita ce sura ta 71, kuma wannan sura ta sauka a Maka. Adadin ayoyinta guda 28, adadin kalimominta 227, adadin harufanta 950. Abinda take koyarwa shine gwagwarmaya tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa, da hujjoji da ya ba su na hankali da na shari'a akan kaɗaitakar Allah a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa. Amma dai waɗannan mutane ba su gamsu ba, ba su yarda ba, ba su bi ba. Sakamakon haka Allah subhanahu wa ta'ala ya wato gama da su. Annabi Nuhu Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani sau 43 a cikin surori 28, kuma yana cikin annabawa na farko-farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a kansu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna arsalna Nuhan, haƙiƙa tabbas dahir lalle mun aika annabi Nuhu. An yi amfani da inna harfu taukidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu isma wa yarfa'u al khabara. Na damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli maza fi mahalli jar fi mahalli nasbin ismu inna. Arsalna nuhan jumla min al-fi'l wal fa'il shine khabaru inna. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna arsalna, lalle tabbas mu mun aika nuhan annabi Nuhu sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi salatu wassalamu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Me muka ce masa? An anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake yi, baya halakar da mutane har sai ya aika musu manzo tukunna. Yace wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance masu yi wa mutane azaba ba har sai mun aika manzo an ƙaryata shi tukunna. To in Allah ya aiko manzo ba a yadda ba, ba abu ba, aka kangare aka ƙiyarda, to an samu dalilin azabtarwa. Rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Manzanni ne masu bishara da aljanna, masu gargaɗi da wuta, dan kada mutane su samu dalilin da za su kuɓuta a wajen Allah bayan ku ga manzo ya zo musu. So saboda haka Allah ya aiko shi, kamar yadda ya faɗa a baya, inna arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce musu ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku, kuma mai bayyana gargaɗi a fili. Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar rana wacce take mai raɗaɗi. Wani guru Allah ce kazzabat qaumu nuhin faqalu fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Allah ya ce sun ƙaryata mutanen annabi Nuhu, sun ƙaryata Nuhu, suka ce fakazzabu abdana, Allah ya ce suka ƙaryata bawanmu, wa qalu majnunun, har ma suka dangana shi ga hauka, suka ce kuma an tsawatar masa ya daina wa'azi, ya daina karantarwa. Oguru ya ce Allah ya ta gaya mana a gurare da dama game da shi annabi Nuhu. To a cikin littattafai da dama na tarihi sun yi ƙoƙarin bayyana mana a wane yanki aka yi annabi Nuhu. Amma abin da ruwayoyi suka fi nunawa, an yi annabi Nuhu ne a wani yanki da ke tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Suriya a yanzu. Domin wannan dutsen na Judi, kamar da zuwa cin Adolusul Qur'an cewa a nan gurin yake, wani guri ne ko kuma tsohon birnin Kufa, kudancin Iraki, kusa da inda garin Kufa yake a yanzu, a nan ne aka yi mutanen annabi Nuhu. Shi kuma Judi ɗin wani dutse ne da yake wata jazira, wato wani tsibiri da ake kiransa tsibirin Ibn Umar, kusan iyakar Suriya da Turkiya a yanzu. Kuma ana ganin wannan dutsen in ka je wani guri da ake kira a Ainu Diwar, Ainu Diwan a Suriya, to ta nan ana gano wannan dutsen na Judi, kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani. To a wannan yanki aka yi annabi Nuhu da mutanensa. To Allah ta'ala ya ce, qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, inni lakum nazirun mubin, lalle ni a gare ku mai wa'azi ne, mai jan hankali ne, mai faɗakarwa ne, mai tunasarwa ne, mubinin kuma mai bayyana wa'azi ɗin a fili yadda za ku gane. Yaya wa'azin yake? Ani'budullaha, ku bauta wa Allah, ku kaɗaita Allah da bauta, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Shine wa'azin. Tauhidi shine abu na farko da annabawa suke karantar da mutanensu. Tauhidi daga wahada yuwahhidu tauhid, idza ja'alta shay'a wahidan. At-tauhid huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, kadaita Allah da abin da Allah yake banta da shi, minar rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati. Menene rububiyya? Ifradullahi ta'ala bil khalqi Wal mulki wat tadbir. A kadaita Allah, shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. Sannan ifradullahi ta'ala bil ibadati shine tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da bauta, Allah na'budu illa Allah wa an na'budahu bima shara'a, kadaita Allah da bauta da kadaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da biyayya wajen yadda za a bauta wa Allah. To da haka ya ce wannan shine. Sai kuma kadaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa, a kira Allah da sunan da ya kira kansa da shi ko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da shi a ingantattun hadisai, a siffanta Allah da siffofin da ya siffanta kansa da shi a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da su a cikin ingantattun hadisai, min gairi tamthilin wala takayifin, ba tare da an kwatanta Allah ko an misalta Allah ko an auna Allah da halittarsa ba, ba kuma tare da an korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ba. Wato wannan shine wato abin da ake nufi da bauta. Bauta tana da rukunai guda huɗu. Dole a samu al'abdu wanda zai yi bautar. Allah ya kasa bayinsa zuwa kashi uku. Akwai bawa gama gari, kowa da komai bawa ne. In kullu man fis samawati wal ard illa atir Rahman abda. Duk wani abin da ke motsi ko baya motsi a cikin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, bawa yake ga Allah. Wannan shine bawa gama gari, kowa bawa ne. Sannan akwai bayi keɓantattu, wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Waɗannan bayin Allah keɓantattu kenan, waɗanda suka keɓance Allah da bauta, kuma Allah isaka musu da sakamako. Sannan akwai keɓantattun keɓantattun bayin Allah, su ne annabawa waɗanda suka fi kowa daraja a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kalman bawa. Wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna shakkar abin da na saukarwa bawana. Kun ga kenan bauta wani babban daraja ce da Allah yake siffanta annabawansa da shi. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi iz awha ila abdihi ma awha wa annahu lamma qama Abdullah alaysa Allahu bikafin abdahu. Kun ga Allah yake ta siffanta shi da bauta bauta, saboda shine babban mukami ta ɓangaren ka, abin da zaka kai ga Allah shi ka zama mai bauta. Saboda haka wannan shine wato ya ce ku kadaita Allah da bauta. Sai al-ma'budu wanda za a bauta wa shine Allah shi kadai, ba tare da an hada shi da abokin tarayya ba. Sai at-ta'abbudu shine aiwatar da bauta din bil khawfi war raja wal mahabbati wal ta'zim, wato a so Allah, a girmama Allah, a yi kwaɗayin rahamar Allah, a ji tsoron azabar Allah, bi fi'ili awamirihi wajtinabu dawahihi alal wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu. A ji tsoron Allah, a yi kwaɗayin rahamar Allah, a girmama Allah, a so Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni ko ya hani kamar yadda shari'a ta zo da shi. Wannan shine at-ta'abbud. Sai kuma al-ibada din ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina, wa hiya mabniya ala aslaini al-ikhlas wal mutaba'a. Sai kuma abin da za a bauta Allah da shi ya tattare duk wani aiki na fili ko na ɓoye, magana ce ko faɗa ce, a fili ko a ɓoye, wanda Allah iso iyadda da shi kuma ya ce a aikata, to wannan an aikata da ikhlasi kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wattaquhu, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyayi dokokin Allah, ku bi Allah. Kun ga ya ce bayan ibada sai taqwa, sannan ya ce wa ati'uni, ni kuma ku yi mun biyayya. Iz qala lahum akuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Idan kun yi waɗannan abubuwan guda uku, da ibada da taqwa da da'a ga manzo, yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku daga zunubanku. Min ɗin nan mun ɗauka tabi'idiyya ce, ko zai yafe muku jinsin zunubanku.
Domin tauhidi kaɗai yakan sa a yafe maka duk zunubanka, kamar yadda ya tabbata hadisi ƙudisi: ya kai bawa na, da za ka zo min da cikin duniyan nan gabaki ɗaya da saɓo da zunubi, sannan ka gamu da ni ba ka aikata shirka, da na zo maka da cikinta na gafara. Saboda haka duk yawan zunubanka Allah zai iya kankare ma da su sakamakon tauhidi. Wa yu'akhirkum, kuma Allah zai jinkirta muku, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci abin ambato, shine wato zai jinkirta muku, ba zai muku azaba ba, ko zai jinkirta muku ya ƙara muku tsawon rai har zuwa wani lokaci. A nan ne malamai suke kafa hujja da wannan aya da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda duk yake son Allah ya ƙara masa tsawon rai kuma yake son Allah ya masa albarka a rayuwarsa, to ya dinga sada zumunta. Kenan sada zumunta takan ƙara wa mutum yawan shekaru, sai Allah ya jinkirta ajalinka, ba zai zo da wuri ba idan kana waɗannan ayyukan. To shine Allah ta'ala ya ce yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma, kuma zai jinkirta muku zuwa ga wani wato ajali wanda yake abin ambato, shine zuwa karewa ajalinku ba tare da an halaka ku ba. Inna ajalallah, lalle alkawarin Allah da lokacin da Allah ya sanya, iza jaa, idan lokacin ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirtawa, ba a ɗaga lokaci in lokacin mutuwar ka yayi, ko kuma annahu ajalul maut, ana nufin ajalin mutuwar ku in ya zo ba wanda ya isa ya jinkirta muku, ko kuma ajalul ba'si, idan wato lokacin tashin alkiyama ya zo ba wanda ya so ya isa ya ƙara shi ko ya rage, ko kuma ajalul azab, idan ajalin azaba ɗin nan ya zo to ba yadda za a kauran muku da ita. Law kuntum ta'lamuna, da kun kasance kun sani, to da kun ba Allah kun kaɗaita shi da bauta. Na'am.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana hanyoyi da dabaru na wa'azi da annabi Nuhu ya yi amfani da su a tsawon shekara 1050. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Allah ya ce haƙiƙa mun aika annabi Nuhu ya ƙwace shekara 1050 yana yi wa mutanensa wa'azi, amma ba su yarda ba. Ƙarshe ruwan ɗufanu ya kama su suna masu cutar kawunansu. Ya ce ƙala rabbi, ya ce ya Allah mahaliccina, inni da'autu ƙaumi, haƙiƙa na kirawo mutane na zuwa ga addininka, zuwa ga kaɗaita ka da bauta, lailan wa nahara. Na yi wa'azi da daddare, na yi wa'azi da rana. Shi kowace ma wa'azi yake yi. Falam yazidhum du'a'i, amma kira na zuwa gare ka ɗin bai ƙara musu komai ba, illa firara, sai guduna suke daɗayi. Idan an ganni za a yi wa'azi duk sai a watse ko a fashe ko a tafi, ana izgili ana musu ba'a. Wa inni kullama da'awtuhum, ice haƙiƙa ni duk sanda na kirawo su, litaghfira lahum, su tsaya su bauta maka don kai musu gafara, ja'alu asabi'ahum, sai su sanya ‘yan yatsunsu fi azanihim, a cikin kunnuwansu, wato su toshe kunnansu don ma kar su ji mai annabin zai ce. Wastaga thiyabahum, kuma su lulluɓe tufafinsu, ma'ana su rufe jikinsu don kan ma in gane su. Sai mutum in ya hango annabi Nuhu sai ya rufe fuskarsa don ma ka a gane shi cewa jiya fa an je an masa wa'azi, ko kuma su rufe fuskarsu don ma kar su ji wa'azin naka. Wa asarru, sun cuɗe a cikin kafircinsu da saɓansu na Allah. Can mumini Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge akan ci gaba da saɓan Allah ba, amma su waɗannan sun doge bisa saɓan Allah. Wastakbaru, suka yi girman kai, istikbaran girman kai. Wato dama girman kai rawanin tsiya, kowa ya naɗa shi yayi asara. Wanda aka samu girman kai kamar ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa ba zai wuce ba. Sai aka ce meye girman kai? Batsarul haƙƙi wa gamɗin nasi. Na farko dai shine rashin karɓar gaskiya. Kun ga mutanen annabi Nuhu suna da siffar rashin karɓar gaskiya, sannan kuma suna da wulaƙanta mutane. Wa ma nara kattaba aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kazibin. Wani gurin ma suka ce inna lanaka fi dalalatin wa inna lanadhunnuka minal kazibin. Mu muna ganin kana cikin bata kuma muna ganin ka a matsayin makaryaci. Kaga wannan wulaƙanta mutum ne. Kun ki karɓar wa'azinsa kuma kun zage shi, kuma an zagi mabiyansa. Ba ma ganin masu binka sai sakarkaru ƙauyawa daga cikinmu waɗanda ba su da ra'ayin kansu, irin kawai in sun ji ana abu sai su bi, ‘yan mu biya rima mu sha kiɗa ne, ‘yan amshin shata ne, su ba su da ra'ayin kansu, ba biyar ra'ayi, ra'ayinsu a fili yake, ba sa tsayawa su yi tunani dogo kafin su yadda da abu. Thumma inni da'awtuhum jahara, ice sannan na kirawo su a fili, an yi wa'azi, an yi gangami, an yi shela, an yi yekuwa, an tara jama'a, an yi wa'azi irin wannan. Thumma inni a'lantu lahum, sannan na bayyana musu wa'azin, wato an yi da sifika, an yi a rediyo, an yi ta kafafen yada labarai yadda za su ji su gamsu. Wa asrartu lahum israra, kuma na gana da su ganawa, na musu wa'azin ɓoye, kowa a bi shi gida ko majalisarsa ko zaurensa ko unguwarsa, a je a kira shi shi da shi a yi masa wa'azi. Wannan ɗin ma duka bai biya buƙata ba. A ƙarshe Allah ya masa wahayi, lan yumina min qaumika illa man qad amana, babu wanda zai ƙara imani daga cikin mutanenka sai wanda dama can ya riga ya yi imani.
Saboda haka duk wa'azin nan da kake yi ba za su karɓa ba, ba za su yadda ba, ba za su gamsu ba. Dama mun ce abin da ke kai mutum wannan matsayin, idan sabo ya zama sabo, idan aka saba da sabo to an shiga matsala. Shi yasa matakin farko da ake so a goge wa mutum a zuciyarsa shine kada ya ji yana sha'awa ko yana marmari ko yana kwaɗayin ko yana sha'awar yin sabo. A sa masa ayoyin Ƙur'ani da hadisai su dinga tsorata shi, suna nuna masa munin abin. Da zarar ka ji kana son ka yi sabo, to ka ɗau matakin farko na yi. To in ka ji cewa ka gamsu za ka yi, to sai ka je ka yi. Idan ka yi, an samu aikatawa, bayan gamsuwa kuma an samu aikatawa. To aikatawa ɗaya ba ita ke jawo a halaka mutum ba, domin wani ya aikata sau ɗaya sai ya yi nadama, ya yi kuka, ya yi istighfari, ya tuba, ya inganta tubansa, kuma Allah ya yafe masa. To sai maimaitawa. Maimaitawa shine a sake yi, a sake yi, a sake yi. To ana ta maimaita sabo yau da gobe, yau da gobe, sai kuma a saba da shi. Idan mutum ya saba da sabo, sai kaga ya kafa ma ƙungiya, ya yi masa jam'iyya, yana yaɗa shi, yana son mai son saban, yana yaƙi da wanda baya son saban, saboda ya zama al'ada, an saba da shi, ya zama jiki. To irin waɗannan mutanen da suka saba da sabo ya zame musu jiki, har suke ganin ma faɗa da saban ko wa'azi akan saban ko faɗakarwa ko tunatarwa ko nusantarwa laifi ne ma ka zo ka ce yaya za a daina wannan sabo. Kamar yadda mutane annabi suka ce suna ganin sa unasun ya tatahharun, ku muna ga mutane ne da kuke son ku tsaftata, ku tsarkaka, wai ku baka irin wannan laifin. To kaga abin yayi nisa kenan. Fa qultu astaghfiru rabbakum, nace musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Allah mahaliccinku, ku daina shirka, ku daina sako, ku daina laifi. Innahu kana gaffara, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mai gafara ne ga bayinsa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Wani guri yake cewa ghafiruz dhanb wa qabilut tawb shadidul iqab zit tawl. Allah mai gafara ne, mai yafiya ne, mai tuba ne. Ya ku bayina waɗanda kuka aikata barna a bisa kawunanku, kada ku fidda tsammani daga samun rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, inda Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Kenan duk laifin da kai ka taho wajen Allah, ƙofa Allah a buɗe take. Yustatabu li ahadikum, ana karɓar tuban ɗayanku ma lam yughargir, matuƙar bai je gargara ba. Wani ya ce walaysat tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. In kaga ba a karɓi tubanka ba, sai idan kayi jinkiri, kayi nawa, har sai da kaga ranka zai fita sannan kace ka tuba. Wannan ma lam yughargir, mutuƙar bai je gargara ba. Mutum ya je gargara to abu ya riga ya ɓaci kenan. To ya ce ku nemi gafara Allah mahaliccinku, hakika Allah ta'ala ya tabbata mai gafara ne ga bayinsa. Me zai muku ma? Yursilu samaa alaikum midrara, zai sako ruwan sama a kanku yana bubbuga, yana bulbula, yana kwarara, kamar yadda Bahaushe yake cewa kamar da bakin ƙwarya. Za a yi muku ruwan sama mamako wanda zai game ko ina, a samu ko mai tare da arziki. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma Allah zai daɗe ku da dukiya, wa banina, zai ba ku ‘ya'ya, domin kuɗi kaɗai babu ‘ya'ya matsala ne, ‘ya'ya kaɗai babu kuɗi matsala ne. Yanzu idan Allah ya ba mutum miloniya babu ɗa, sai ka gaji hankalinsa ya tashi, cewa ya za a ban kuɗi ba ɗa. Kaga ana ta addu'a, ana ta roƙon Allah ya ba da ko ɗa ɗaya ne. Shine ake cewa ɗan Allah ba ni, in ji Bahaushe. Dan mutum ya roƙa ya roƙa bai samu ba, sai ce Allah kowane iri ma ba ni. To in yaro ya kangare sai ka ji Bahaushe yana cewa sai ka ce ɗan Allah ba ni, wato Allah ba ni kowane iri ma, saboda baka nema baka samu ba. To saboda haka ‘ya'ya babu kuɗi matsala ne. Wani yana nan da ‘ya'ya tili, abin da zai ci da su ko ya riƙe su ko ya musu tarbiya ko ya biya musu kuɗin makaranta ya kasa. Kaga shi ma matsala ne, a baka ‘ya'yan tili babu kuɗi, ko a baka kuɗin tili babu ‘ya'ya. To sai Allah ya haɗa musu farin cikin duniya, ga kuɗi ga ‘ya'ya, sannan ga gonaki, arzikin damuna, ga noma, ga kiwo, ga lema a gari, ga danshi, ga iska mai daɗi, ga AC ana sha.
Sama raɓa, ƙasa raɓa, gida raɓa, mota raɓa, kasuwa raɓa. To kaga an musu arziki kenan. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya muku gonaki masu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah zai sanya muku teku da ruwa inda za a haƙa a samu rijiya, a samu burtsatse, a samu famfo, a samu bohol, ya zama ko ina an haɗa famfo cikin gida ana kunna ruwa, baya ɗaukewa, baya kafewa, baya ƙarewa. Law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibuna. To Allah ya ce ga arzikin da zai mana nan, ga arzikin da zai wa mutane nan idan sun koma gare shi. Malakum, wai me yake damun ku ne? La tarjuna lillahi wa qaran, ba kwa tabbatarwa da Allah girmansa, ba kwa ganin girman Allah. Me yasa ba kwa ganin girman Allah ne? Ai ganin girman Allah shine matakin farko na bautar Allah. At-ta'zim wal mahabba wal khawf wal raja. Idan waɗannan abubuwan guda huɗu suka zauna maka a zuciya, to ka samu tushen ibada. Ana bautawa Allah dan ana ƙaunarsa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ai ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Bayan soyayya sai kuma girmamawa, bayan girmamawa sai kwaɗayin rahama, sai kuma tsoron azaba. Shine ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, ay la tarawna lillahi azamatan. Me yasa ba kwa ganin girman Allah? Inji Malam Abdullahi dan Abbas. Fassara ta biyu, la takhafuna lillahi azamatan. Me yasa ba kwa jin tsoron ganin girman Allah? Inji Malam Farra'u da Malam Ibnu Qutayba. Ko la tarawna lillahi ta'atan, ba kwa ganin biyayya da ta cancanci ku yi wa Allah, inji Malam Ibnu Zaid. Ko la tarjuna aqibatal iman wa tauhid, ba kwa fatan ƙarshen samun wato nasara ta sakamakon tauhidi da imani. Malam Ibnu Qayyim yayi dogon sharhi akan wannan cewa addini an gina shi ne akan ganin girman Allah da kuma soyayyar Allah. Idan soyayyar Allah ta zauna, sai kuma ta'azimul amri wan nahyi, ka dinga girmama in Allah ya ce ayi, to ka girmama yin, ka tashi ka yi. Idan Allah ya ce a bari, ka girmama barin kuma ka tashi ka bari. To addini gaba ɗayansa soyayya ce da biyayya, biyayya ce da soyayya, ba a raba su. Abin da kake so zaka bi shi, abin da kake bi zaka so shi. Saboda haka idan soyayya ta zamo babu bi, kaga ta zamo ta iri daban kenan. Idan so ya zama biyayya ta zamo babu ƙauna kuma ta zama wani abu daban. To Allah shi ana haɗa masa duka biyar ɗin. Ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, kuma ka yi ikhlasi, ma'ana komai ka yi don Allah, kuma akan shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine cikakken imani, kuma shine cikakken musulunci, ita ce cikakkiyar aqida ta bautar Allah subhanahu wata'ala. Wa qad khalaqakum atwara, alhalin Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku mataki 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 mataki. Anan an masa fassara huɗu. Fassara ta farko, ya halicce ku mataki mataki, shine matakin farko mutum yana mani, sannan ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama kuma har aka kai shi zuwa ga yadda ya zama mutum. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Wasu ka ce abin da ake nufi da kenan na halicce ku mataki mataki. Na biyu, na halicce ku mataki mataki, shine mutum yana yaro ya zamo matashi, ya zamo dattijo, ya zamo tsoho tukub tukub har ta kai ga mutuwa. Shine matakan da mutum zai bi har ya kare. Kana nan kana nan sai kaga kai ne yaro a unguwarku, wata zai ga kai ne samari, ku ne matasa, sai kuga ku ne manyan gari, ku ne masu aure da iyali, sai ga ku ne tsofaffi kuma ku ne matattu, ku ake cika makabarta da ku. To haka mutum zai kare a hankali a hankali, ko baka yi komai ba sai kaga ashe karewa kake yi. Bisa aka ce duba liman tsala umruhu wa hasuna amaluhu, ma dalla ga wanda ya tsawon rai kuma ya aiki mai kyau. Domin ƙarin rai ko ƙarin lokaci Dama aka baka in kana abun kirki ka ƙara, in kana abun tsiya ka rage. Amma idan kana ƙara tsawon rai kana ƙara sabo, to kana ƙara jawo kanka asara ne. Fassara ta uku, walaqad khalaqakum atwara, Allah halice ku mataki mataki, shine wani sun ku dogaye ne zungura zungura, wasun ku kuma gajeru ne, wani ma wada ne, wani ma dara wada ne, tsif gab yake da ƙasa. Wasunku masu ƙiba ne, wasunku sirara ne, wasunku tsila ne ma. Sannan wasunku farare ne, wasunku baƙaƙe ne, wasunku munana ne, wasunku kyawawa ne. Shine ma'anan atwara ɗin. To kuma fassara ta uku kenan. Fassara ta huɗu, khalaqakum atwara, ya halicce ku kun zama mataki mataki, wa minkum mu'minun wa minkum kafir. Wasunku musulmi ne, wasunku kafirai ne, wasunku masu bin sunna ne, wasunku masu bid'a ne, wasunku masu gaskiya ne, wasunku masu ƙarya ne, wasunku masu tauhidi ne, wasunku masu shirka ne, wasunku masu imani ne, wasunku masu munafunci ne, wasunku masu ilimi ne, wasunku jahilai ne. To haka na al'amarin yake hawa hawa hawa. Duk an shigar da waɗannan fasarori ƙarƙashin wa qad khalaqakum atwara, tsauran ba da tsaurin kenan. Alam tarau, ya ce shin ba ku gani ba ko ba ku yi duba ba, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin, yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai bakwai ibaqan, hawa hawa, mataki mataki, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Akwai abin mamaki. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa allazi ja'ala lakum ma fil khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. To Allah ta'ala ce waja'ala al-qamara fihinna, Allah ya sanya wata fihinna a cikin su nuran, yana da haske. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah ta'ala ce shine wanda ya sanya wata fihinna. To ai wata a saman duniya yake, walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Amma Allah ce fihinna, mun sanya wata. Wasu ka ce haskensa yana kallo ta sama kuma yana kallon ta ƙasa, ma'ana yana haskacin sama yana hasko ƙasa. Wa ja'ala shamsa siraja, kuma Allah ya sanya rana babbar fitila. Wanda ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Ad-daw'u yana nufin haske mai zafi, nur kuma yana nufin haske mai sanyi. Shi yasa da annabi ya tashi siffanta sallah ya ce was-salatu nurun was-sabru diya. Saboda haƙuri dannewa ne, sai aka ce haske ne mai zafi. Ita kuma sallah da yake aikatawa ne, sai aka ce haske ne mai sanyi. Domin kamar yadda malamai suka ce ita shi wata yana samun haskensa ne daga rana, shi kuma haskensa sanyi yake bayarwa. Shi yasa zaka ga in kana kwanciya a cikin hasken wata sai ka kamu da me? Sai ka kamu da mura. In ka kana kwanta a zafin rana fa sai kai ta gumi. To kaga ashe kenan kowanne yana ba da haske, amma kuma hasken iri-iri ne kamar yadda Allah ya bambanta su. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku daga ƙasa halitta, ko ya tsiro ku daga ƙasa tsirowa, yadda ake tsiro da wato abin nan shuka, haka Allah ya tsiro da ku, yazra'ukum fihi, yana shuka ku a cikin wannan. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To Allah ta'ala shine ya fito da ku, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin ƙasa Allah ya yi ku. Lokacin da Allah zai halicci annabi Adam sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, je ka ka ɗebo mini ƙasa. Sai Jibrilu ya zo ya ɗebi ƙasa kala kala iri iri, da baƙar ƙasa da farar ƙasa da jar ƙasa, duk ya haɗa, da ƙasa mai tauri da ƙasa mai laushi da ɓarangwazai da duwatsu da burji da ƙasa da yashi da sauransu, duk har haɗa ya kai wa Allah, aka kwaɓa aka yi annabi Adam. To sai hadisin yake cewa sahihi ne a cikin Turmuzi, sai jama'a da aka yi su sai kowa ya biyo ɗabi'ar irin ƙasar da aka yi annabi Adam. Wanda ya biyo mai taurin sai ya zama mai tauri, wanda ya biyo mai laushin sai ya zama mai laushi, wanda ya biyo farin sai ya fari, Wanda ya biyo baki bakin sai ya baki. Don haka ba kamar yadda suke cewa wai baki la'antarsa aka yi sai ya baki ba. Zaka su a gurinsu baki la'ananne ne, to ba haka ba ne. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab. Yace ya ku mutane, haƙiƙa babanku ɗaya ne, sannan kuma Allah mahalicinku guda ɗaya ne. Ba bambanci tsakanin fari da baki ko baki da fari. Balarabe bai wuce wanda ba balarabe ba, wanda ba balarabe ba bai wuce balarabe ba, baki bai wuce fari ba, fari bai wuce baki ba, sai da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi daraja ku wanda yafi tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallah atqakum. Mafi darajar ku, mafi girman ku wanda yafi tsoron Allah, ba fari ko baki ko mai kiba ko siriri ko dogo ko gajere ko mummuna ko kyakkyawa ko dan Afirka ko dan Asia ko Balarabe ko Bature ko ba Indiya ko ba Cane ba. Kowa a wajen Allah ɗaya ne. Abinda zai fi imaninka da Allah da tsoronka ga Allah da ilimin da ka samu na sanin Allah. Hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. To Allah ta'ala ya ce summa yu'idukum fiha. To da Allah ya tsiro ku daga cikin ƙasa tsirowa, to kuma shine zai mai da ku cikin ƙasa bayan kun mutu. Babban gatan da za a maka Alhaji, babban gatan da za a maka malam, babban gatan da za a maka ranka ya daɗe yallaɓai sa, babban abin da za a yi maka sa in ka mutu, a tabbatar da mutuwarka, a tabbatar ka mutu, sannan a yi maka wanka, a sa maka likafani, a yi maka sallah, a ɗauke ka masoya suna kana kan kafaɗarsu. Idan kai na kirki ne kana cewa ku yi maza maza ku sauke ni, ku yi maza ku kai ni. Idan kai ba na kirki ba ne, to ai maza a sauke ka dan a rabu da sharri. Da an je an yi rami, ai uwa ai ya, a ɗauko mutum masoya su saka shi, a kawo itace na ga kuna sawa a nan, mu can muna sa wato abin nan tukunya ake yankawa sai a saka a rufe mutum, sannan kuma a mai da ƙasa a lulluɓe, sannan kuma a tsaya a yi wa mutum addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roki Allah ya tabbatar da harshensa, yanzu nan za a fara yi masa tambaya. To kun ga kowa an mai da shi cikin ƙasa, to nan kuma shi kenan gurin zaman mutum kenan. Thum wa yukhrijukum ikhraja, sannan Allah shi zai fito da ku daga cikin ƙasa fitowa, kamar yadda ya faɗa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Allah shi ya sanya muku ƙasa ta zamo shimfiɗa, ga ta nan shimfiɗaɗɗiya. Siru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa ku ga yadda Allah ya faɗaɗa ƙasa, ya yalwata ta, ya yi mata abun ban mamaki, wani ɓangaren ruwa, wani ɓangaren tudu, wani gurin daji, wani busasshe, wani sahara, iri-iri, mutane iri-iri, garuruwa iri-iri, ɗabi'o'i iri-iri, abun mamakin Allah iri-iri. Litasluku fiha, domin ku shiga cikin, litasluku minha subulan fijaja, domin ku shiga daga gare ta tafarki wanda yake mai faɗi, ko ku tafi ta ruwa, ko ku tafi ta sama, ko ku tafi ta ƙasa. Wani ya tafi a jirgin ruwa, wani ya tafi a jirgin sama, wani ya tafi a mota, wani a babur, wani a keke, wani a ƙasa, wani a raƙumi, wani a jaki, wani a doki, wani alfadari. Ga hanyoyi nan iri-iri da ake saduwa zuwa ga buƙatu iri-iri, yadda Allah ta'ala yalwata. Litasluku minha subulan fijajan, ai subulan fijajan, hanyoyi masu faɗi masu yawa waɗanda za ku je don biyan buƙatunku. To fa Allah duk shi ya muku wannan, ya kafa musu hujja da waɗannan abubuwan na rububiyya, cewa Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Su lura da waɗannan mana su gode wa Allah. Qala Nuhun, sai annabi Nuhu ya ce bayan ya gama wancan wa'azi, rabbi innahum asawni, ya Allah haƙiƙa sun saba mini, wattaba'u sun bi man lam yaziduhu maluhu, wanda ba abin da dukiyansa ta ƙara masa, wa waladuhu da ‘ya'yansa, illa khasaran, sai taɓewa. Sun ƙi bina, sun bi kangararre Wanda yake takama da dukiya, yake takama da 'ya'ya, to amma da 'ya'yan da dukiyar ba su ƙara masa komai ba, tunda ba tauhidi ba aƙida, sai taɓewa. Wa makaru makaran kubbara, sannan sun ƙulla makirci, makirci babba, sun yi babban makirci, sun hana mutane shiga addinin musulunci, sun hana abu annabi Nuhu, sun kuma nuna wa mutane annabi Nuhu ma kamar wani mahaukaci ne ko wanda bai san abin da yake yi ba. Wa qalu, ga makircin da suka yi ɗin nan babba an fassara shi, suka ce la tazarunna alihatakum, kada ku bar abin bautarku, kada ku yi watsi da abin bautarku, kada ku fita sha'anin abin bautarku. Suna cewa wa qalu a alihatina khairun amhu, wato gumakanmu ne suka fi ko shi? Kuma suna cewa kada ku bar bautar gumakanku saboda shi, la tazarunna alihatakum. Allah ta'ala ya ce sannan suka ce wala tazarunna waddan, kada ku bar gwankinku na waddu. An ce shi waddu asali wani babban malami ne mai bautar Allah wanda ya kafa makaranta yake koyar da tauhidi. To amma bayan ya rasu sai shedan ya ga almajiransa sun damu da mutuwarsa, sai zo ya ce to tunda malam ya mutu ba kwa ganinsa, me yasa ba za a ɗan yi muku hotonsa ba kuna liƙawa a jikin gidajenku? Shikenan sai ya yi hotonsa sai ake liƙawa. Ana nan ana nan ruwa yana wanke hoton, sai ce to me yasa ba za a ɗan sassaƙa muku na gunki ba domin ku dinga ganin sa yau da gobe? Sai ya sassaƙa musu hotuna gunkinsa. Ana nan ana nan sai waɗannan suka mutu. Su masu ilimi ne, amma kuma shaidan ya yaudare su da yin gunki. Suna wucewa ‘ya'yansu sun zo, jikokinsu sun zo, sai shaidan ya dawo ya ce iyayenku fa ba su yi gunkin nan ba kawai don su zira masa ido, sun yi ne domin su yi kamun kafa da shi wajen Allah ya biya musu buƙata. Sai suka fara kamun kafa da gumakan. Su ma waɗannan da suka wuce da wasu suka zo sai suka yi ce musu ku kuma fa ku san wannan gunkin shi yake biyan buƙata, ku roƙe shi kawai. Sai suka fara bauta musu. To sun daɗe a haka, shi yasa da annabi Nuhu ya zo ya ta wa'azi fa ma amana ma'ahu illa qalilu, sai yan kaɗan ne suka yi imani da shi. To daga nan ne gumaka suka yaɗu a duniya. Wato sai ka shiga duniya zaka ga abun mamaki yadda gunki ya cika duniya, yadda gumaka suka yi tsiri suka mamaye ko ina a cikin faɗin duniya, kuma kaga yadda ake girmama gunki, yadda ake bautar gunki, yadda aka yadda da gunki, kuma kaga masomin gunki da mafarin gunki. Daga malamai aka fara yin hotunan su, aka koma ana zana su, aka koma ana sassaƙa su, aka koma ana kamun kafa da su, aka koma ana bauta musu. Daga ƙarshe kuma bautar gunki ta samu gindin zama a cikin al'umma. Shi yasa malamai suke hana sanya hotuna na mutane a jikin gidaje ko a jikin abin hawa da sauransu, saboda wannan ƙofar da ta buɗe wa waɗancan mutanen kan mu ma ta buɗe mana. Har annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran sun yi alkawari da mala'ika Jibrilu zai zo gidan annabi, sai ya ki shigowa. Annabi ya tambaye shi dalili, ya ce gunki na gani. Mu ba ma shiga gidan da akwai gunki ko akwai kare, ba ma shiga wannan gidan. Da haka malamai suka ce duk wani gunki da ke gidanka je ka ka fidda shi. Abinda kadai aka yadda a bari ya tsana yar bebi ta wasan yara. Wannan Sheikh Albani a cikin Adabuz Zifaf, haka da cin Sahihul Bukhari ya kawo cewa sahabbai suna yi wa mata, suna yi ma 'ya'yansu 'yar tsana ta auduga, su ba su suna wasa da ita a lokacin azumi domin ya shagaltar da su har a sha ruwa. Haka nan Nana Aisha ta tare da 'yar tsanarta, 'yar bebinta ta wasa. Wannan kuma ba a hana ba, saboda 'yar bebi tana koya ma yara san yara, musamman mata, kuma tana koya musu tarbiyyar yara. Kamar yadda kai kuma sai a sai maka akuya don ka saba da kiwon akuya. Farko akan sayo mutum kaza ne, in ya saba da kiwon kaza ana nan ana nan an masa shayi sai a sai masa akuya. To in ya saba da kiwon akuya kuma sai a yi masa aure, to an san zai kawo mata abinci kamar yadda yake kawo akuyarsa dusa da harawa. Wala tazar wala suwa'an, kada ku bar gunkin ku na suwa, shi ma yana cikin abin da ya kamata ku bautawa. Wala ya gusa, kada ku ƙyale ya gusa, wala ya uqa ko ya uqa ko nasra. Waɗannan su ne duk an ce sunayen mutanen kirki ne su biyar ɗin nan, ƙarshe aka zo ana bauta musu. Wa qad adallu kathira, haƙiƙa waɗannan gumaka sun batar da mutane da yawa. Rabbi innahunna adallanna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka tsare ni da zuriyata kada mu yi bautar gumaka, domin sun batar da mutane da yawa.
Wala tazidu zalimina illa dalala, kada ka ƙara wa azzalimai komai sai bata. Na'am.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce mimma khati'atihim, saboda saban da suka yi wa Allah na kangare masa, ughriqu, aka nutsar da su, fa udkhilu nara, aka kuma shigar da su wuta ranar alkiyama. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ba su samu wani mai taimako ba in ba Allah ba, kuma Allah bai tsare su ba tunda shi ya halaka su. Wa qala Nuhun, annabi Nuhu ya addu'a ya ce, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, Allah kada ka bar da gida ɗaya ko mazaunin gida ɗaya daga cikin kafirai, ka halakar da gidan, ka halakar da mai gidan, a wayi gari ba gidan ba mai gidan. Innaka in tazarhum, Allah lalle idan ka ƙyale su, yudillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran, ko ba za su haifi ɗa ba sai fajiri, kafaran kuma kafirai. Ma'ana ɗa ba a haihuwansa kafiri ko fajiri, amma idan ya samu iyayensa fajirai kafirai sai ya koyi da su. Kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Shine abin da annabi Nuhu yake nufi, tunda iyayensu fajirai kafirai ne, to ko an haife su ɗabi'a su za su koyo. Rabbi ghfirli, ya Allah kai mun gafara, wali walidayya, kai gafara ga iyayena, waliman dakhala baitiya mu'minan, da wanda ya shiga gidana yana mai imani da kai, walil mu'minina wal mu'minati, dukkan mu'minai maza da mata dukkan yi musu gafara ya Allah. Wala tazidu zalimina illa tabara, kada ka ƙarawa azzalimai komai sai halaka. Wa tabbarnahum tatbira, shine ma'anan halaka. Allah kada ka ƙara musu komai sai halakarwa. Wannan shine ƙarshen suratu Nuh da kuma abin da ta kunsa na wa'azi da faɗakarwa da jan hankalin mutane su ba Allah, da kuma abin da ya faru tsakanin annabi Nuhu da mutanensa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Ayoyin da suka yi bayanin ni'ima a cikin suratu Nuh, Allah ya ba mu ikon aiki da su, wanda suka yi maganan azaba Allah ya tsare mu ya kiyaye mu baki ɗaya. Allah muna roƙonsa ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Malam, nakan ga wasu suna yanka shanun da suka mutu sai su kai gidan zu su sayar, su ce wai ai dabbobi za a ba, ko hakan ya halatta? Na farko dai an haramta siyan mushe, an hana cin mushe. Allah ya tsine wa banu Isra'ila lokacin da ya haramta musu mushe, sai suka yanka mushen, suka ɗauki kitsan suka daskarar da shi, suke amfani da shi wajen shafa wa jiragen ruwa saboda kada su yi tsatsa. Kaga an ki cin biri, in ji Bahaushe, an ci me? An ci dila. Saboda haka abin komai ya haramta a jikin mushe in ba fatarsa ba. In ka ga mushe kana so to feɗe shi, in ka feɗe shi sai ka ɗauki fatar ka jeme ta. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani mushe na wata dabba da aka ba Maimuna, sai ta mutu ta jefar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai ɗauki wannan mushen? Sahabbai suka ce, me za a yi da mushe? Yace fatar, yutahhiruhu alma'u wal qaras, ay idza dubiga al-ihabu faqad tahura. Idan aka je mai fata, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Idan aka je mai fata, yutahhiruhu alma'u wal qaraz, in kai amfani da bagaruwar jima da ruwa sai ka tsaftace shi. Amma naman sai dai su bayar kyauta a ba waɗannan dabbobin su ci.
Amma ba za su siyar da shi ba, yin hakan bai dace ba ko ya saba musulunci. Malam, shin wa'anne abubuwa ne suke karya azumi, kuma wanne ake yin kafara, wanne ne ba a yi musu kafara? To mun yi bayanin mutum 12 da aka yi musu sauƙi su sha azumi a baya, in ka saurara za ka ji. Abubuwan da suke karya azumi, na farko niyyar fasa azumin. In kai niyya ka fasa azumi, to azumin ya karye, saboda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Na biyu, ka ci abinci da gangan, azumin ka ya karye. Na uku, ka sha ruwa da gangan, azumin ka ya kare. Na huɗu, ka je ma iyalinka da gangan, azumin ka ya kare. Na biyar, ka kirkiro amai da gangan, azumin ka ya kare. Na shida, wanda ya ridda daga musulunci, azumin sa ya kare. Na bakwai, wanda aka yi masa ƙaho, shi ma yin ƙaho yana karya azumi. Akwai hadisin afdar al-hajim wal mahjum, ko kuma a yi wa mutum wato ƙarin jini wanda zai zame masa kamar abinci, ko a masa allura da za ta tsaya a matsayin kamar abinci. Duk waɗannan suna karya azumi. Waɗanda kuma aka halatta musu sha azumi, mun yi bayanin su a bayan, ka koma karatun mu su 12, ba sai mun maimaita su ba. Malam, shidan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin amin za a ce ko sallallahu alaihi wasallama? Ai salati ake wa annabin an ambace shi. Albakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alai. Marowaci shine wanda aka ambace ni a guri na bai mun salati ba. Man nasiya salata alayya aqta'a tariqal janna. Manzo Allah ya ce wanda ya manta yi min salati to ya kauce ma hanya aljanna. Da kan an ce annabi sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Nan ai bai ce alƙunuti ba. Malam, idan an yanke azumi saboda jinin al'ada, idan an yi tsarki wace irin niyya za a yi? Kawai ai a dawo azumi. Niyya kawai shine an dawo azumi. A zuciya za a yi niyya cewa gobe za a tashi da azumi saboda jinin al'ada ya ɗauke. To a ci gaba da guraren da ake sanya tafsiri wanda muka yi bayani a baya sun kai wajen 11. Akwai ƙari da aka samu a cikin jihar Yobe, nan ma ana sa wannan tafsiri. Sannan kuma a nan ma gidan rediyo Refawa suna sa wannan tafsiri da ƙarfe 2:15 zuwa ƙarfe 3:15, wanda Alhaji Abdulkadir Hamma Saleh ya ɗauki nauyi. To Allah ya saka masa da alheri. Malam, to wata ‘yar uwa tana buƙatar addu'a, ai ba faɗi mai ta kawo ba. Allah ya sa ta ci jarabawa. Wata baiwa Allah tana roƙon addu'a, tana da juna biyu, Allah ya sauke ta lafiya. Wata baiwa Allah tana roƙon Allah ya ji kan mahaifinta. Wata ‘yar uwa ta buƙaci addu'a akan Allah albarkaci zuriyarta. Wata baiwa Allah tana buƙatar addu'a Allah ya biya mata buƙatunta. Wani ɗan uwa yana buƙatar addu'a Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa ya rinka fahimtar karatu. Wata ‘yar uwa tana buƙatar addu'a Allah ya yi mata ciwon asma. Wani ɗan uwa ya ce a taya shi da addu'a akan aure da ya sa gaba zai yi ko za a yi masa. Wata baiwa Allah tana buƙatar addu'a Allah ya shirya mata da ‘ya'yanta. To wannan duk masu neman buƙatu ne iri-iri wanda aka saba. Muna fata Allah ya amsa mana addu'ar mu baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan badi'as samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al janna wa na'udhu bika minan nar. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.